'Yan uwa masu albarka cikin imani, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna yabo da godiya gare shi, muna neman taimakonsa da agajinsa, muna neman gafararsa, muna neman tsarinsa daga dukkan sharrukan kawunanmu, daga kuma munanan ayyukanmu. Duk wanda Allah ya shirya shi kaɗai ne shiryayye, wanda ku Allah ya ɓatar to babu wani wanda ya sai shiryar da shi. Na shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, ba shi da abokin tarayya. Kuma na shaida haƙiƙa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawansa ne kuma manzansa ne. Allah yana cewa, ya kuwa naukan imani, ku ji tsoron Allah matakar jin tsoronsa, kuma kada ku sake ku je lahira face kuna musulmai. Ya ku mutane, ku ji tsoron Ubangijinku wanda ya samar da ku daga babu, wanda ya halicce ku da min nafsin wahida, ya halicce ku daga rai guda ɗaya, ita ce ran Annabi Adam alaihi salam. Daga wannan rai ne ya halicci wato abokiyar zamansa, sannan ya yada daga wannan rayuka guda biyu ga kunan mazaje da mataye. Da haka ku ji tsoron Allah wanda kuke roƙon junanku da shi, ku ji tsoron zumunta. Hakika Allah ya kasance gare ku wato mai kiyayewa ne, mai lura ne, ya san abin da kuke aikatawa. Ya ku wannan kai imani, ku ji tsoron Allah. Idan za ku faɗi magana, ku faɗi magana ta daidai. Allah zai gyara muku dukkanin ayyukanku, kuma Allah zai gafarta muku zunubanku, domin duk wanda ya ji tsoron Allah da manzansa, hakika wannan ya rabauta da rabo mai girma. Bayan haka, mafi gaskiyar labari shine littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Mafi alkhairin shari'a ta shari'a Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mafi sharrin al'amura, abubuwa da aka kirkire su aka sanya su a cikin addini, domin duk wani abin da aka kirkire shi aka sa shi aka ce shi ma addini ne ba daga Allah da manzansa ba, to wannan abin bid'a ce, kuma kowace bid'a bata ce, kuma kowanne bata makomansa zuwa ga wata jahannama ne. Kamar ina muka ji a larabci cewa wannan khutba ta mu tana magana ne akan haƙƙin makwabtaka, haƙƙin makwabci. Ya ‘yan uwa, haƙiƙa Allah ta'ala ya umarce mu da kyautatawa ga makwabci. Yake cewa wato ku bauta wa Allah, wa abudullah, ku bauta wa Allah, wala tushriku bihi shay'a, sannan kada ku yi wa Allah tarayya da komai wajen bautarsa. Wa bil walidaini ihsana, game da iyaye su kuma ba bauta musu ake ba. Allah ya ce ihsana, kyautata musu ake. Ka kyautata musu dukkanin iya kyautatawa iya iyawarka. Wa bizil qurba, haka nan dan uwanka na kusa, Allah yana da haƙi a kanka ka kyautata masa. Kuma haƙƙin nan nasa kakai tunanin cewa mustahabbi ne, wajibi ne. Hadisi ya zo daga Imamu Turmizi yana cewa laisa fil mali haqqun siwa zakka, babu a cikin dukiya wani haƙi in ban da zakka, in dai haƙi na Allah ne. Sai Hakim ya ruwaito wani kuma ya ce inna fil mali haqqun siwa zakka, haƙiƙa a cikin dukiya akwai haƙƙi ma ban da zakka. Wannan irin haƙƙi ne shine wannan wa bizul qurba. Allah ya ce wa atu zal qurba haqqahu wal miskina wa ibn sabil. Haka nan wa bidil qurba wal yatama, haka nan marayu, Allah ya ce ku kyautata su ma zuwa gare su. Wal masakin, haka nan miskinai, ‘yan Allah iba ku mu samu, ya je bai samu ba, ya rasa inda zai, yana tunani ya zai fuskanci gida, ya san gida bai baro komai ba, kuma gashi ya fita ya dawo bai samu komai ba. Sai ya zo ya kwankwasa, alhaji a taimaka, Allah ba ku mu samu. To shi ma ina da haƙƙi a kanka, an gane ku. Haka nan wal jari dhil qurba, da makwabci ma'abocin kusanci, dan uwa kenan. Wal jari junub, da makwabcin da shi kuma ba ku haɗa komai da shi ba. Wasahibi bil jam, haka nan abokinka da yake kusa da kai a halin tafiya. Wa ibn sabil, haka nan da ɗan tafarki wanda Yana cikin tafiya sai guzuri yanke, sai zo ya ce ina so in je gari kaza ne, guzuri ya yanke min. Sai Allah ya ce ka ɗauka ka bashi. Don wannan dukiyar tawace ce? Almalu malullah. Dukiyar tawaye? Ta Allah ce. Inda ya ga dama sai a yi upside down, kasance kai ne shi, shi ne kai. Inda shi ne kai, kai ne shi, ba za ka so ya ɗauka ya baka ba? Za ka so. Shi za Allah ce wa ibn sabil wa ma malakat aymanukum, da waɗanda hannayen damanku suka mallaka, bayi kenan ko? To yanzu babu bayi, amma ai akwai ma'aikata wanda sun zama kadimai gare ku, su suke muku komai. Allah ya ce to su ma ku kyautata gare su. Inna Allah, ku sani cewa haƙiƙan Allah, la yuhibbu, Allah baya son man kana mukhtalan, duk wanda ya kasance mai taƙama, mai kwambo, mai burokoko, yana tafe yana jin kansa kamar ƙasan ba za ta iya ɗaukansa ba. Allah baya son wannan. Fakhura, mai yawan alfahari. Makwabta, mu sani cewa kala uku ne. Akwai makwabci wanda ya kasance yana da haƙƙi guda uku a kanka. Akwai makwabci wanda yake da haƙƙi guda biyu a kanka. Akwai makwabci wanda yake da haƙƙi ƙwara ɗaya a kanka. Wanda makwabci ne yake da haƙƙi guda uku? Na farko, ɗan uwanka ne na jini. Na biyu, ga gidansa kusa da gidanka, makwabcinka ne. Sannan kuma gashi musulmi, yana da haƙƙin musulunci, yana da haƙƙin ‘yan uwantaka na jini, yana da haƙƙin kuma kasancewar shi gasi jarul lak, wato makwabci ne gare ka. Akwai makwabci mai haƙƙi guda biyu, shine makwabcin da ya kasance musulmi ne amma kuma ba ɗan uwanka ne na jini ba. To shi wannan yana da haƙƙi guda biyu, haƙƙin musulunci da haƙƙin makwabtaka. Akwai kuma makwabci mai haƙƙi ƙwara ɗaya tak, shine gashi makwabcinka amma shi ba musulmi ba ne kuma ba ɗan uwanka ne na jini ba. To wannan yana da haƙƙi guda ɗaya kuma dole ka ba shi haƙƙinsa. Ba Yahude ne, ba Nasare ne, ba Majuse ne, wane ne, in dai kun haɗa makwabtaka da shi yana da haƙƙi, kar ka cutar da shi. Karka zama irin makwabtan nan wanda kullum so yake bala'i ya faɗa wa makwabcinsa domin isa yi gidan shi, ya haɗe da nashi. Ko ba irinsu? Suna nan da yawa. Akwai makwabci mai cutar da makwabci, ya zubo mashi kwata, ya zubo mashi menene, ya yi mashi kaza, ya yi mashi kaza. Wallahi duk sai ka ba da labari ranar tashin kiyama. Domin imani baya cika, imanin wani bawa ko shi wane ne ba zai cika ba sai ranar da makwabcinsa ya aminta daga sharrinsa. Wani da makwabcinsa ya yi tafiya, saboda mugun makwabci ne, sai ya ce alhamdulillah, na samu kwanciyar hankali, wani ya yi tafiya. Wani kuma da makwabcin ya mutu, duka makwabcin sai su rinka farin ciki, kai Allah ya cire mana kaya, kai Allah kaza da kaza da kaza. Kaga wannan? To wallahi mala'iku ma shaidan da za su bayar kenan. Mala'iku ma shaidan da za su bayar a kanka kenan. Kai mugun makwabci ne, makwabta suna yin farin ciki ka tafi ka bar su, an cire musu kaya. Mala'ika Jibril ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya tsawaita wasiya ga manzo sallallahu alaihi wasallama game da makwabci, har sai da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi zaton cewa idan makwabci ya rasu, makwabcinsa zai gaje shi. Imam al-Bukhari da Muslim sun ruwaito hadisi daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara musu yarda. Yace manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce ma zala Jibril yusini bil jar. Mala'ika Jibril bai gushe ba ya neman wasiya game da makwabci. Yana ce ka kiyaye haƙƙin makwabci, ka kiyaye kaza game da makwabcinka, ka yi kaza game da makwabcinka. Hatta zanantu, manzon Allah, har sai da na yi zaton annahu sayuwarrithuhu, kai cewa makwabci ma sai ya gaji makwabcinsa. Ku duba irin wannan wasiya. Idan aka ce maka wasiya, abu ne na wajibi. Akwai bambanci tsakanin wasiya da nasiha. To manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa mala'ika Jibril bai gushe ba ya neman wasiya Game da makwabci, har sai da ne zaton makwabci in ya mutu makwabci zai gaje shi. Hakanan Bukhari ya ruwaito hadisi daga Abi Shuraihin, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu, wallahi la yu'min." Ku duba manzon tsira fa yayi rantsuwa har so uku. Idan da zai faɗawa sahabai maganar mujarrad ba tare da rantsuwa ba, ba za su yi imani ba? Ba za su yadda ba? Za su yadda, amma sai da rantsuwa da Allah, sannan kuma ya maimaita maganan so uku, na cewa wallahi bai yi imani ba, wallahi bai yi imani ba, wallahi bai yi imani ba. Kila wa man ya Rasulallah? Ka ce wane ne wannan ya manzon Allah, wannan har kai rantsuwa so uku game da shi? Qala, sai manzon Allah ce: "Alladhi la ya'manu jaruhu bawa'iqahu." Shine wannan wanda makwabcinsa bai aminta daga sharrinsa ba, bai aminta daga kitififinsa da kutun gwilarsa da makircinsa ba. Kai ka san marasa imani suna nan da yawa. Allah ka shiryar da mu. Sannan ina daga cikin alama na imani da Allah da ranar tashin alƙiyama, alama cewa wannan ya yi imani da Allah, ya yi imani da ranar ƙiyama, shi ne a same shi wannan yana girmama maƙwabcinsa, baya cutar da maƙwabcinsa. Kamar inda Bukhari da Muslim suka ruwaito hadisi daga Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce: "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir." Duk wanda ya kasance ya yi imani da Allah, ya yi imani da rana ta ƙarshe, an gane ko? Sai manzon Allah ce: "Fala yu'dhi jarahu." To kada ya cutar da makwabcinsa. Hanyar cutar da makwabci suna nan da yawa barkatai. Wani in ya zauna ba bai da fira sai zagin makwabcinsa. Wani kullum so yake ga bala'i ya faɗa wa makwabcinsa. An yi makwabcin ma da shi, idan ya ga makwabci bai da kuɗi sai ya ɗauki kuɗi ya tura mashi, ya ce: "Ai bari in ranta ma kuɗi kai sana'a." Ba fa don Allah ya bashi ba, ya san in bai saba da sana'an nan ba me zai faru? Kuɗin za su ruguje. An yi haka sosai, sai da ya saye mafiya yawan gidajen da ke kan layinsu. Kuma duk wannan makircin ya bi, ce to bar a ranta ma kuɗi, kai kana ganin kaman an maka abin arziki ne. A ba abin ba da gaske ba ne, ba don Allah ba ne. Saboda in kuɗin sun lalace ya matsa maka, ƙarshe ya ce to ka ɗaga mashi gidan ya saya. Kaga wannan bai imani da Allah da rana ta ƙarshe ba, domin me? Yana cutar da makwabtansa. Haka nan manzon tsira yake cewa duk wanda ya kasance ya yi imani da Allah da rana ta ƙarshe, to ya girmama baƙonsa. Baƙo raɓa ko ɗan gari kaba. Ka girmama baƙonka. Ka yi baƙo, kar ka ce ai wannan ba aji na ba ne. Ka san mafiya yawan mutane in suka yi baƙo, ajinsa suke duba, shin ajin kusa da ajina ne, ko ko ɗan ajina ne, ko ko ɗan ajin asfalus safilin ne. Da haka idan kai baƙo ka girmama shi. Allah, manzon Allah ne shi ka girmama baƙo. Kar ka kalli baƙon, me za ka duba? Annabi ne ya ce ka girmama shi. Wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Bai dace ba, bai kamata ga mummuni ko mummuna ma idan Allah da manzansa suka hukunta wani al'amari, suka ce ga yadda za a yi, kasance wai kai kana da zaɓi. Ba ka da zaɓi in dai kai mummuni ne. Allah ne shi ka, manzon Allah ne shi ka girmama shi, to ka girmama shi, kar ka duba matsayinsa. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan. Haka nan wanda ya kasance ya imani da Allah da rana ta ƙarshe, ya faɗi alkhairi, aw liyasmut, ko kuma wato ya ja bakinsa ya shiru. Duk wanda yake so ya gane cewa shi Mutumin kirki ne. To ya duba halinsa tare da makwabtansa, shin yana kyautatawa gare su? Kamar inda Hakim ya ruwaito hadisi da isnadi mai inganci daga Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce wani mutum ya zo gurin Manzo sallallahu alaihi wasallam, ya ce masa, ya Rasulallah, ce ya manzan Allah, dullani ala amalin, ka nuna mun wani aiki, idza dullani ila amalin idza ana amiltu bihi dakhaltu aljanna. Ka nuna min wani aiki wanda idan ni aikata wannan aiki zan shiga aljanna. Sai manzo Allah ya ce masa, kun muhsinan, ka zama mai kyautatawa, ka zama mai kyautatawa. Ya ce yaya zan san cewa ni mai kyautatawa ne? Ya kamata mutum ya tambayi wannan. Ba wai shi zai yaba kansa ya ce ai ni mai kyautatawa ba ne. A'a, ya za ka yi ka gane kai mai kyautatawa ne? Sai manzon Allah ya ce, sal jiranak, ka tambayi makwabtanka. Fa in qalu innaka muhsinun, idan suka ce kai mai kyautatawa ne, fa anta muhsin, to hakika kai mai kyautatawa ne. Wa in qalu innaka musii'un, in ku suka ce kai mai munanawa ne ga jama'a, ga mutane, fa anta musii'un, to kai mai munanawa ne. Da ka zo ka ji makwabta suna yaban mutum, suna ce ai mutumin kirki ne, ai wani alhamdulillah, tabarakallahu ma sha Allah, to wannan mutumin kirki ne. Amma ba kai ne za ka bugi ƙirji ka ce ai ni mutumin kirki ne ba, ai ni mai kyautatawa mutane ne, kai menene? A tambaye makwabtan kan suka ce kai mutumin kirki ne, anta muhsin, kai mutumin kirki ne. Amma suka ce ai kai wannan ai ka fita hanyar shi kawai, wannan ai mugun mutum ne, wannan ai kowa ya taɓa shi sai ya ji shi, to kai ba mutumin kirki ba ne. Allah ya sa mu gyara. Haka nan mu sani cewa ‘yan uwa, mu sani cewa daga cikin dalilai da ke kai mutum zuwa gidan aljanna, wato shine kyautatawa zuwa ga makwabta. Wai su wane ne makwabtanka? Makwabta fa kala-kala ne. Akwai makwabci a gida, akwai makwabci a ofis, akwai makwabci a kujeran mota ko kujeran jirgi. Dukkansu ko a class, dukkan makwabta ne, wajibi ne ka kyautata zuwa gare su. Sayyidina Ali na cewa makwabci shine duk wanda kuke sallah asuba da shi a masallaci dai, wannan makwabci ne gare ka. Aisha as-Siddiqa bintu Siddiq take cewa gida 40 dama, gida 40 hagun, gida 40 gaba da baya, duka makwabta ne gare ka. Saboda haka kyautata makwabci yana daga cikin dalilai na shiga aljanna. Sannan munanawa makwabci yana daga cikin dalilan da za su kai mutum zuwa ga shiga wutar jahannama. Imam Ahmad ya rawaito hadisi daga Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce wani mutum ya ce, ya manzan Allah, inna fulana, wance fa yuzkaru min kathrati salatiha, ana bayani, ana faɗa, ana magana game da yawan sallata, mace ce ƙawwama, mai yawan tsayuwar dare, wa siyamaha, ana magana game da yawan azuminta, bi ma'ana hiya sawwama, tana yawan yin azumi, wa sadaqatiha, sannan ana magana game da yawan sadakarta. Ita da Allah ya ba ta sai ta ba wancan, ta ba wancan, ta ba wancan, duk wani miskini in ya zo gashi. Sai dai inda matsalar take, annaha tu'dhi jiranaha bi lisaniha, sai dai tana cutar da makwabtanta da harshen nan nata. Kaga harshen nan, harshen nan gashi ɗan ƙarami a ɓoye, amma mafiya yawan azaba da mutane za su faɗa saboda harshe ne. Ku duba dai wannan matan tana yawan azumi, ga sallah, ga sadaka, ai tabarakallah.
Amma tana cutar da makwabtanta da wannan harshen nata. Sai manzon Allah ya ce hiya finnar, ta yar wuta ce. Na'udhu billahi min dhalik. Sai aka saka ce, ya manzan Allah, wance fa ita ma ana ambata game da rashin yin azuminta, ba ta yin azumi, kila daga Ramadan sai Ramadan, kila a wata sau uku kawai take azumi, kila a wata ma rana ɗaya kawai take yin azumi. Wa sadaqatiha, haka nan ana faɗi ba ta sadaka da yawa, ana cewa ba ta yawan sallah, ba qawwama ba ce. In za ta yi sadaka ma irin cikui ɗin nan na dabino, na nonon raƙumi busasshe, shine take sadaka da shi. Amma fa ba ta cutar da wani daga cikin makwabtanta. Sai manzon Allah ya ce hiya fil janna. Ce tana ina? Tana aljanna. Wani ya ce to ya aka yi haka ya faru? Ita wancan tana yawan ibadar, amma kuma ibadar nata ranar kiyama duk za a kwasa a ba waɗancan makwabtan da ta yi da ta cutar da su da harshenta. Sai ta wayi gari ba ta da komai, sai a nannaɗe ta a jefa ta cikin wuta. Ita ko wannan ibadata take nata ne, ba ta rusa ibadata da wani aiki, da wani mugun aiki ba. Allah ya ba mu ikon gyara ayyukan mu gabanin mutuwa ta zo mana. Mu sani cewa Allah ta'ala subhanahu wa ta'ala ya umarce mu da al'amari mai girma, salati da salami ga manzon tsira, manzon rahama dan Abdullah. Inna qawlihi subhana inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك المسلمين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وآفهم وأف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم وغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم لا تفتنا بعدهم ولا تحرمنا أجرهم برحمتك يا أرحم الراحمين. Akwai yan uwa da suke neman addu'o'i na alkhairi, muna roƙon Allah ya biya musu dukkanin bukatunsu na alkhairi. Abin da suke nema na alkhairin duniya da lahira, Allah ka ba su, mu ma Allah ka ba mu. Abin da suke tsoro na sharrin duniya da lahira, Allah ka tsare su, mu ma Allah ka tsare mu. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الرحمن.